Bismillahirrahmanirrahim. Za ku saurari Kashe Arna Duniyar Ɗaka na 22. A farkon maganan shi ne ya ce, "Na gode Allah kuma na gode wa Iya, domin in ba saboda ita ba da ba na raye, don haka ina da babban kyauta." Hannu kawai ya ɗaga sai gashi an shigo da wani kujerar zinare mai shegen kyau da ƙyalli. Ya ce, "Wannan naki ne Iya, kuma kina da muƙami a wannan masarautar, wannan yana nufin tarihi ba zai taɓa mantawa da ke ba." Cikin kukan farin ciki ta ce, "Na gode." Ana gama abin da ya tara jama'a aka fara rabo. Su Marwan ko an yi busy da abokanan shi, ga 'yan jaridu suna ɗaukar rahoto. Wani ne ya je gaban Iman ya ce, "Ya kike ji yanzu da mijinki ya zama sarki?" Ta ce, "A gaskiya ina cikin farin ciki domin mijina tun yana ciki yake da jinin sarauta. Ina so ku sani shi an haife shi ne don ya zama sarki." Ɗan jarida ya ce, "Yanzu za ki iya faɗa mana inda kike ji game da auren da zai ƙara?" Gabanta ne ya faɗi amma da ƙyar ta ce, "A gaskiya ina goyon bayan mijina a duk halin da ya tsinci kanshi, kuma ina maraba da auren shi, domin ko ba komai Kamila ta cancanci ya aure ta duba da irin ɗawainiyar da ta yi da mahaifiyar shi." Ya ce, "Amma akwai jita-jitan wai kin girme shi, kuma kina tunanin zai yi adalci tsakaninku?" Murmushi ta yi ta ce, "Ba jita-jita ba ne, gaskiya ne na girmi mijina amma ya fi ni kaifin tunani da basira. Maganar adalci kuma mijina mai adalci ne." Ya ce, "To mun gode." Sai yamma aka watse da su Marwan ko walima suka haɗa a babban hall na gidan. Uwar gidan Abu ko kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha don murna, amma ƙasan zuciyarta tana tausayin 'ya'yanta na rashin samun uba na gari. Naja ko tana zaune a rana ta yi tagumi tana ta kuka da nadama ya riga ya mamaye zuciyarta. Bayan ɗan Iya ya tabbatar baƙin shi sun samu masauki komai ya koma ɓangaren shi. Leƙowa ɗakin Iman yayi ya ga bata ciki, murmushi yayi ya ce, "Kin burge ni yau tsohuwa." Ɗakin shi ya koma yayi wanka ya fita ya saka kayan bacci. Iman ko sai ƙarfe 9 ta bar part ɗin Iya. Tana shiga ɗakinta ta yi wanka ta fita. Ta fito gaban madubi ta je ta zauna da ɗaurin ƙirji. Kwalliya ta yi ta saka wata arniyar rigar bacci ta feshe jikinta da turare. Ta saka hula net a kai ta sa wani takalmi. Ta yi kyau. Gaban madubi ta je ta tsaya tana kallon kanta, kunya na rufe ta. Ta ce, "Anya zan iya kuwa?" Wata zuciyar ta ce, "Za ki iya mana." Mintuna 3 ta ɗauka ta fita sai ɗakin ɗan Iya. A hankali ta tura ƙofar ta shiga. A tsaye ta tarar da shi yana ƙoƙarin kulle hundo. Juyowa yayi suka haɗa ido. Ya yi saurin ɗauke nashi ya ci gaba da abin da yake. Ƙarasawa ta yi ta juyo da fuskar shi ta sakar mai murmushi. Haɗa rai yayi ta ce daidai kunnen shi ta raɗa mai, "Hello Sultan." Lumshe ido yayi, ji yake kamar ya rungume ta. Ture shi ta yi ya zauna a bakin gado. Ƙafa ɗaya ta sa a gefen shi. Duƙar da kai ta yi tana latsa yatsa. Shi ko ya kasa ɗauke idon shi. Santala-santalan cinyoyinta. Murmushi ta yi don tarkonta ya fara kamawa. Shi ko ya ce, "Ikon Allah, ashe haka take." Ta kunna waƙan Boy Boy Bomboy, waƙar da Akshay Kumar ya yi da Kareena Kapoor. Rawa ta fara yi tana haɗa ko'ina na jikinta tana kuma shafa shi. Idon shi ne ya fara canja kala, ko'ina ta bi kallonta yake yi. Ita ko hannun shi ta kama ta miƙar da shi ya tsaya bayan shi ta je ta rungume shi suka fara rawa tare. Ba shiri ni kuma na bar muku ɗakin. Leƙowa na yi don na ji Iman tana kuka. Ta fashe da kuka, rungume ta yayi ya ce, "Ya dai tsohuwa?" Cikin kuka ta ce, "Ni ba tsohuwa ba ce, kai ne tsohuwa." Ya ce, "Haba dai, ni da nake ƙanin bayanki, ko kunya ba kya ji don kawai na miki ɗan wannan abin kike kuka?" Kuka?
Ta ce, "Wallahi kai mugu ne, ko tausayi na babu." Ƙara rungume ta yayi ya ce, "Na daɗe ina jiran wannan ranar matata, domin tun kafin mu haɗu nike mafarkin ki, ina miki son da ni kaina ban san adadin shi ba, sai dai Allah da ya haddasa shi. Please ki daina raki haka domin ba zan iya ƙyale ki ba." Ita ko rungume shi ta yi tare da kiss ɗin shi ta ce a goshi. Ta ce, "Ina son ka Sultan, kuma insha Allahu na daina. Ka yi yanda kake so, komai nawa naka ne." Ya ce, "Allah ko? Ashe zan ƙara anjima." Ta ce, "Hmm." Hawaye na bin kunnuwanta. Can kuma ta fashe da kuka wanda ba kukan zafi ba ne. Cikin tashin hankali ya ce, "Me ya same ki?" Cikin kuka ta ce, "Za ka yi aure." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Eh, ki yi haƙuri, haka namu ƙaddarar take, amma ina so ki kwantar da hankalinki domin zan yi ƙoƙarin yin adalci a tsakaninku." Ta ce, "Yanzu kana son ta kenan?" Ya ce, "Eh, ina son ta. Ai da ba na son ta ba zan aure ta ba, kuma ke ma ina son ki." Ture shi ta fara yi, za ta juya mai baya. Jawo ta jikin shi ya ce, "Ba zan miki ƙarya ba domin in sa ki farin ciki. Wannan yana cikin kuskuren da maza ke yi in za su ƙara aure. Shi ke kawo babu zaman lafiya tsakanin kishiyoyi da amare." Maman Nur Huda za ta yi muku bayani a littafi na gaba wanda ya kamata mata su natsu su karanta su kuma yi su fahimtu kuma su ɗau darasi na nan gaba. Ni dai ina so ki bani goyon baya a duk wani halin da zan shiga ciki. Kuka ta yi ta ce, "Insha Allahu mijina, amma wallahi ji nake yi kamar zuciyata za ta buga." Ya ce, "Babu abin da zai faru da ke insha Allahu." Kuka take yi sai aikin lallashi yake yi. Da ƙyar barci mai nauyi ya ɗauke ta tana ajiyar zuciya. Kallon fuskar ta ya ga ta yi barci, a ranshi ya ce, "Ikon Allah, dama haka take da kishi." Shafa fuskar ta yayi yana tunanin auren shi da Kamila domin kwata-kwata baya jin ta a ranshi. Ya dai faɗa wa Iman ne don gudun haddasa fitina a gidan shi. Shi ma baccin ne ya kwashe shi cikin nishaɗi. Da asuba ma sanda ya kuma kwasar garansa son ranshi. Bayan ya samu nutsuwa ya sungume ta zuwa toilet ya yi mata wanka suka fito, shi ya fice masallaci, ita ta yi sallah a gida. Tana idarwa ta gyara mai ɗaki, ta feshe shi da air freshener mai daɗin ƙamshi. Ba wani iyawa ta yi ba amma ta yi ƙoƙari domin ba ta so kowa ya shigo mai ɗakinsa. Part ɗinta ta koma ta gyara, ta yi wanka, ta saka wani riga mara hannu ta shiga kicin cikin ƙarfin hali domin jikinta ciwo yake yi. Breakfast ta haɗa domin komai na buƙatar akwai shi a ciki. Tana gamawa ta kwashe ta kai kicin ta zauna tana jiran shi. Ba shi ya shigo ba sai ƙarfe 7. Tana ganin shi ta miƙe ta rungume shi. Murmushi ya yi ya ce, "Yi haƙuri na daɗe ko? Na je gun Ami ne take min maganar auren Marwan da Ilham. Wai ta gaji tana so a yi auren nan da sati 2. Ta gaji da zance nasu da baya ƙarewa. Gwamma a yi aure kowa ya huta." Iman ta ce, "Haka ne, amma sati 2 ya yi kaɗan domin ya kamata a yi planning a yi shagalullukan biki." Ya ce, "No, ya yi. Sati 2n ma ya yi. Za mu ɗauko duk abin da ake buƙata." Ta ce, "Ok." Ta ce, "Iya na gaishe ki." Ta ce, "To, ina amsawa." Zama suka yi ta zuba musu abincin da ƙwai. Ta haɗa mai tea. Ya ce, "Har kin yi girki?" Ta ce, "Eh wallahi, ba na son Sultan ya ji yunwa." Haɗa kaɗan ya ci ya ce ya ƙoshi. Ta ce, "Ka ci mana, ko bai yi maka daɗi ba ne?" Ya ce, "A'a wallahi, amma ni na saba da Ɗumamen tuwo, ba na son irin abubuwan nan. Ta ce, "Sorry, ban sani ba ne, amma bari in anso maka a gun Iya." Ya ce, "No, zan aika." Ta ce, "Ok, no problem. Dama ina so muyi magana." Ya ce, "Na mene?" Ta ce, "Please, so nake in je Najeriya domin in duba kamfanina, domin na yi kwana 2 ban je ba tun kan in fara rashin lafiya. Ina so in." Ba ta gama maganar ba ta ga ya jingina a kujera ya lumshe ido. Ta ce, "Ok, sorry, na fasa." Miƙewa ya yi ba tare da ya yi magana ba ya shige ciki. Murmushi ta yi ta ce, "Hmm, ɗan iya sai iya." Part ɗinta ta shiga ta shirya cikin atamfa, riga da siket ya zauna a jikinta das da gyale ta yafa ta fita. Tana fitowa Asma'u ta rusuna ta kwashe gaisuwa tare da cewa, "Akwai abin da za a yi miki ne?" Ta ce, "No, je ki ki huta." Ta yi wucewarta. Asma'u ta ce, "Kai, mulki Mai Martaba Sarkin Musulmi daɗi ne da shi, da ina muka ga hutu." Part ɗin Iya ta je, a falo ta same ta da Kamila. Kallo ɗaya ta yi wa Kamila ta ɗauke kai. Ita ko Kamila ji take kamar ta nitse ƙasa domin ta san Iman ta fi ƙarfinta kuma Muslim ba son ta yake ba, ya dai amince ne saboda umarnin Ammi ne da kuma dokar gari, da sai ya auri 'yar Mali a matsayin shi na sarki. Da akwai inda za ta yi ta warware maganar auren nan da ta yi. Cikin jin nauyi Iman da Kamila ta ce, "Ina kwana, Gimbiya?" Cikin sakin fuska ta amsa ta ce, "Ya kike, 'yar uwa?" Ba Kamila ba har Iya sai da ta yi mamaki. Iman ta ce, "Iya, kin tashi lafiya, ya gajiya jiya?" Iya ta ce, "Lafiya, gajiya da sauƙi." Zama suka yi suna hira kafin ta miƙe ta ce, "Iya, please, in akwai tuwo a ɗan san min a kula, zan je gun Ammi in dawo." Ta ce, "To, bari in sa a ɗumama shi kan ki dawo." Ta ce, "To." Part ɗin Ammi ta je tana daidaita tafiyarta. A falon Ammi ta tarar da su Ilham da Ihsan suna hira. Bayan sun gaisa ta ce, "Ina Ammi?" Ihsan ta ce, "Tana ciki." Ciki ta shiga ta tarar da Ammi a kwance tana mata tausa. Bayan sun gaisa ta ce, "Ammi, gajiyan ne haka?" Ta ce, "Eh wallahi, ji nake kamar an min duka." Ta ce, Ke ma Ammi kin fiye rashin ji, an hana ki shiga rana da yawa amma sai ki yi ta yi." Ammi ta ce, "To, mijinki ya turo ki? Shi ma ɗazu ya zo ya yi min rashin mutuncin nasa." Murmushi ta yi ta ce, "Ke ma kin san ba zai turo ni ba." Bayan ɗan iya ko fitowa ya yi zai fita sai ya ga bata falon. Part ɗinta ya leƙa ya ga bata ciki. Ranshi ne ya ɓaci ya ce, "Fita ta yi ba da izini na ba kenan."